Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiyar magana, wa'azi yayi wa'azi. Yau wa'azi ba jinsa kawai muka yi ba, har da ido mun gan shi ne, har taɓawa ma ne na ce ashe wa'azi haka kake. To ina addu'a wa'azukan da maluma suka yi mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan wa'azuzzuka. Ƙasashen Benin, Togo zuwa Ghana suna bani mamaki. Su idan aka fara wa'azi sai an ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ina tabbatar muku da a Najeriya ne ina kusa da hajiya da tun ɗazu na shika riga ta iska na tafi na barku. To amma a nan gurin ban da zaɓi, dole ne iyo tare da taguwar ruwa. Allah ka gafarta mana. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma ina so in ba mu satar ansa guda uku, daga nan sai in cika wa riga ta iska. Alƙur'ani mai girma ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Akwai ciwon da likita bai iya warkar da shi, ba kai ka Kotono ba ko Faransa aka kai ka ba za ka iya warkewa ba. Duk duniya likita ɗaya ke iya warkar da irin wannan ciwon sai Alƙur'ani mai girma. Akwai wasu ciwo uku da ke damun ɗan adam da Ƙur'ani mai girma ya faɗi maganinsu. Su nake so in gaya mana domin al'umma tana fama da su. Sannan in gaya mana menene maganin da Alƙur'ani mai girma ya bayar wanda za ka sha ka warke. Allah ka gafarta mana. Ciwo na farko shine ciwon shakawa, ciwon taɓewa. Duk abin da ka sa gaba ka gaba albarka. Kasuwa duk wacce ka shiga sai ka ga ka samu matsala. A ce maka in kana so ka samu guri ka shiga harkar tireda, in ka shiga ta ɓare. A ce ka koma gwanjo, in ka shiga gwanjon ta gagara. A ce in kana son kuɗi shiga siyasa, duk jam'iyyar da ka shiga ta faɗi. Rayuwarki abin tausayi, ki kalli kanki a madubi, ga ki kyakkyawa, ki rasa mai kika rasa a duniya. Duk abin da zai sa ɗa namiji ya soki, Allah ya baki. Amma duk saurayin da ya zo neman ki aure sai an fara magana rumi rumi, da an ce ka fito a ɗaura sai a neme shi a rasa. Ka je yarinya ta ce wallahi zuwa yau na yi lissafi samari 17 suka zo nema na, amma babu wanda ya tabbata. Duk abin da ka shiga sai ka ga babu albarka a ciki. Wannan yana daga ciwon da yake damun al'umma. Idan irin wannan ciwon ya kama ka, kaga duk kasuwar da ka shiga matsala, ka shiga siyasa matsala, harkar ka ta gida ta rikice maka, duk inda ka sa gaba kaga ƙofar ta kulle, duniya ta maka ɗaurin has, ta maka ɗaurin tonton, ta kulle ka sama, ta kulle ka ƙasa, duk ƙofar da ka kwankwasa an kulle, ka rasa inda za ka shiga. Wai menene magani? Ya za ka samu mafita? Alƙur'ani mai girma sai ya ba mu maganin a cikin Suratul Maryam. In kana fama da wannan ciwon, je ka sha, ina rantse maka da ubangijin al'arshi za ka warke. Sai ka zo ka ce ala gafarta malam, komi ya buɗe, walwala ta zo, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Annabi Isa ya fara magana yana jariri. Alaramma, ba za ka manta me ya fara faɗa ba. Qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Annabi Isa cikin maganganun da yake faɗa sai yake cewa wa barran bi walidati, Allah ya sa ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Mahaifiyata ina mata biyayya, ina kyautata mata. Walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni na zama kangarare shaqiya taɓaɓɓe ba.
Da wannan malamai suka ce maganin taɓewa shine yi wa uwarka biyayya.
Allahu akbar.
Daga lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa kana da uwa, mahaifiyarka tana da rai, matsalolinka kashi 90 cikin 100 Allah ya riga ya warware maka. Je tsuguna gabanta, je yi mata biyayya, je tereta, laluba menene damuwarta, me take buƙata a mata, me zai faranta mata rai, runguma, ci gaba da yi ba ji ba gani. Allah ya ga ka kankan da kanka gaban mahaifiyarka, ka girmama uwarka, ka taimake ta, ka cire ta daga bakin ciki, ka share mata hawaye, har kai sa'a ta daga hannu ta ce ya Allah ga ɗana ɗan ladi, Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira. An gama, an gama. Ita uwarka in za ta yi maka addu'a ba ta da buƙatar sai ta yi wa annabi salati 11, sai ta yi ƙulhuwallahu kafa 7, sai ta yi ayatul kursiyu da falaki da nasi, da ta ce ɗan ladi Allah ya ma albarka, an gama. Mahaifiyarka ita kaɗai ta maka addu'a ya fi a tara duk malaman da ke Benin Republic da limamansu da ladanansu da alaramominsu duk su haɗu su yi maka addu'a, bai kai uwarka ta ce Allah ya maka albarka ba a wajen Allah. Daga lokacin da tsohuwa ta yarda da kai, ta gamsu da kai ɗanta ne ɗa mai albarka, ta ji farin ciki a zuciyarta saboda rayuwarka, ta ce ya Allah ɗana ya faranta mu, ya Allah ga ɗana ina jin daɗin zama da shi, ya Allah ga ɗana yana mun biyayya, Allah ka tsare mun ɗana, Allah ka sa wa kasuwarsa albarka, ka sa wa aikinsa albarka, ka sa wa siyasarsa albarka, ka sa wa rayuwarsa albarka. Wallahi wani ya ce zai tare ka akan hanya, ƙarya ne. Wani ya ce yana so ya ga bayanka, ƙarya ne. Sai dai ya ga bayanka a cikin masallaci kana sahun gaba yana sahun baya. Allahu akbar. Ya aka yi kuka wayi gari matanku sun fi mahaifiyarku daraja a wajenku? Ya aka yi aka wayi gari zanin da kake siya wa matarka ta ɗaura ya fi zanin da kake siya wa uwarka ta ɗaura? Ya aka yau aka wayi gari matarka ka saya mata kaza, uwarka ka saya mata rogo? An samu wani ɗan kasuwa ya tafi kasuwa wani gari, ya yi ciniki, kasuwa ta yi kyau, sai ya samu wasu dakwalan kaji ya sa aka siyo aka gasa don kar su huce, ya sai sabuwar kula ya sa a cikin rufe. Ya ce wannan na matata ce, domin hajiya tana son kaza musamman wacce ta gasu da yaji wanda ya ji magi. Da ya matsa gaba sai ya ga wata tana sai da rogo, sai ya taba sai ya ji rogo da laushi, ya ce aiku wannan rogo zai dace da inna, sai a ƙoshi rogo. Aka kulle rogo a leda, gasassaka za a kula tawa ta mata shi, rogo a leda nawa? Sauna kira mani sha-sha-sha. Ranan bai dawo gida da wuri ba, ya daɗe bai dawo ba, ya yi dare. To yanzu ya dawo sai ya fara bi ta ɗakin uwarsa ya kai mata rogo. Duk gida ɗaya suke da uwar da matar. Yana cewa assalamu alaikum, sai ji uwar ta ce wa alaikum salam. Kawai sai ga uwar ta fito da hijabi da carbi a hannunta. Ya ce inna lafiya, har yanzu baki bacci ba? Ta ce in yi bacci? Ɗana ya tafi kasuwa, lokacin da ya saba dawowa ya wuce bai dawo ba, in kwanta in yi bacci, ya za a yi bacci ya ɗauke ni? Na isa yi bacci ɗana bai dawo ba. Na yi alwala, ina sallar nafila, na gama, ina yin tasbihi, ina istighfari, ina roƙon Allah ya tsare mun ɗana ya dawo da shi lafiya. Ta ce yanzu ka dawo lafiya ka zan kwanta in yi bacci. Sai ɗauko rogo ya miƙa mata, ce to ga rogo na sayo miki. Tsohuwa ta ce a hada rogo muka samu, hada wahala haka, na gode, na gode. Ta karɓa ta shiga cikin ɗaki, ga kular kaji a makale. Daga nan sai nufi na ɗakin matar shi. Ya je ya samu ta kulle ƙofa matar, Ta kunna air condition, ta hau kan gado, ta shiga bargo, tana sheƙar bacci. Daga waje yana jin mai sharinta. Ya zo ya sallama, ya sallama, shiru. Ya kwankwasa, ya kwankwasa, shiru. Ya ga abin nan da ya aikin nayi ne, ya aje kular kaza, ya rinka bala'i da ƙofa, yana ya rinka dukan ƙofa kamar zai balla. Da kyar ta tashi. Tana zuwa da ta buɗe ƙofa, ta kalle shi, ta haɗa fuska, sai ta wani irin tsaki. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta juya za ta je ta kwanta. Ya ce, "Haba hajiya, ya zan dawo ba mara ba, ba komai, ki juya sai ki mun tsaki?" Ta ce, "Kai saurara, ba na son rashin hankali. Ni idan ka yi dare ban ce maka dole sai ka dawo gidan nan ba. In ka san ka yi dare, ka tsaya ka kwana can inda ka yi dare. Amma sai na kwanta na yi bacci, ka zo ka yanke min bacci, kai na yi ciwo a banza da wofi. Na me? Ni billahi lazi, ko a gidanmu kamin na yi aure, in ina bacci ba mai tada ni. Ya zan zo nan gudu wani ya ce zai takura ni?" Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai saka mata ba? Allah ya fara saka wa tsohuwa. Bakin ciki ya kama shi, yarsa inda zai saka shi. Ya ce, "To ga kaji na siyo miki." Ta ce, "Aje can." Ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwanta kan gado, ta ja bargo, ta kalli bango, ta yi kari uku da soke, ta bashi baya, ta ci gaba da bacci, ta bashi riƙe da kular kaza, yana tunanin ya buka mata a kai dai ko bai da ya kamata yi. Haka ya kwana cikin bakin ciki har gari ya waye. Wai ban gane ba, wai ba za ka iya siya wa mahaifiyarka zani mai tsada ba? Wai ai ita bata ma san zanin da ake yayi ba. You are not serious. Sanda kake yaro ƙarami, riga iya gwargwadon wadatarta mai tsada wacce za ta iya siya maka irin ta take siya maka a lokacin, saboda baka san darajar rigar ba, kashi kake yi wa rigar, wandan kashi kake yi a ciki saboda tsabar rashin sanin darajar, amma wannan bai hana ta siya maka na yayi ba. Sai yanzu tsohuwa da hankalinta, wai ba za ka siya mata super wax ba, kana da hali? Ba za ka siya mata Holland ba, kana da hali? Sai dai ka je ka ɗauko wata ƴar Cote d'Ivoire ko Nigerian wax ko Ghana wax ko Goggo Sha'u ko barcinki ya ja miki ko wai ba da sa abin da ke daraja ba. Mata, ku ji tsoron Allah. Wasu mata da dama ba sa ba da gudunmuwar da ya kamata su ba da. They are not helping the situation. Akwai wanda ya je kasuwa da sallah ya sayo zannuwa masu tsada, super wax, exclusive, Sheraton, embellish, guda uku. Da ya zo ya ba matan guda biyu, ya ce, "Wannan naki ne." Ta ce, "To wannan da ka riƙe hannunka ba?" Ce wannan eh, a ita wannan ta inna ce, mahaifiyarsa kenan, ce ita na siyawa. Ta ce, "Ban gane ba, kana so ka ce mai innan ta zama kishiya ta kome da zaka je ka siyo mana atamfofi iri ɗaya? In ban da wani neman girman banza da wofi da wani neman jin bakin mutane, yanzu ina ta san darajar wannan atamfar da zaka je ka siyo mata?" Kawai sai ta kama fada. Sai ce, "Eh to kina da gaskiya, yanzu ki yi haƙuri, gashi ki haɗa, gobe in na je zan samo Cote d'Ivoire ta 7,000 sai su yi mata." A Najeriya, a Abuja, na san wanda suna zaune gida ɗaya da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba, matar ta ce ita ba za ta zauna da uwar ba. Ba ce, "Ni ba zan zauna da ita ba, ina yarinya karama, ina za ta sa ni hawan jini, billahi lazi ba zai yi ba." Ya ce, "To ya kike so aka ɗauke ta kamar da ta kauye mana? Dama Abuja wajen zaman tsofaffi ne, in ma banda rashin hankali me ya kawo ina Abuja? Kamar da ta kauye mana, ai lokaci lokaci zaka je ka dubo ta." Wai ya kori uwarsa daga gidan shi. Kai, wato dan boko in ya sha boko ba a mata surki da sunna ba, akwai masifa. Kun san me ya faru? Wai sai je samu uwar, ya ce, "Inna, ki yi haƙuri, Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na, To amma hajiya ta ce bata yadda ba. Wai Allah ya gani ya iya bakin ƙoƙari, amma matar shi ta ce bata yadda ba. Ya ɗauki uwar shi ya mai da ita ƙauye. Kun san abin da matar ta yi? Da ya ɗauki uwar ya mai da uwar ƙauye, ita ko matar ta sa ya kawo kuɗi ta gyara wannan flat ɗin da uwar take zaune, aka canja tiles, aka canja fenti, aka canja gado, aka canja katifa, aka canja shimfiɗi, aka canja kujeru, aka canja air condition, aka canja kayan banɗaki, aka kawo kujeru 1 seater, 2 seater, 3 seater, aka kawo Chinese carpet, aka gyara wurin. Sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye sai ta kawo ta wurin. Yanzu ta kori uwar shi, ta kawo uwarta. Yanzu da safe in zai je kasuwa sai ya je ya gaida uwarta kamin ya wuce. Ni kusa abin da ya fi bani haushi, wai har yanzu shi bai gane dan wuta ba ne. Ni abin da ya fi bani haushi kenan, wai har yanzu jira yake sai mun zo mun ce mashi dan wuta ne shi. Daga ran da ka wulaƙanta mahaifiyarka, baka ba ta darajar da ya kamata ka ba da ita ba, wallahi ka shiga bala'in rayuwa. Duk inda ka taba musifa za ka haɗu da ita. Duk inda ka shiga musifa sai ta bi ka. Duk inda ka je sai ka je cikin bala'i. Duk inda ka kwankwasa Allah sai ya sa an kulle. Wannan bala'i kuma a duniya ne, jira sai ran da aka danna ka a cikin kabari, ranar za ka ga bala'i. Allah ka gafarta mana. Wani ya taɓa tambaya na wace, wai kai Malam Kabiru, me yasa baka ji tsoron malaman bid'a nan da ake ganin kaman idan suka tofa maka yawo ma mutuwa za ka yi, amma sai ka tsaya ka musu sai ta hamma da gyaran kafureto? Lokacin hajiya na nan, nace ka san dalili? Ya ce a. Nace saboda uwata na da rai, tana mun addu'a. In zan fita wajen wa'azi, duk inda zan je sai na je wajenta. In ce to hajiya, za mu tafi wa'azi. Ta ce Allahu akbar, Allah ya tsare ku, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa wa da'awar ku albarka. Wallahi in ta gama yi mun addu'a, idan na fito na tsaya bakin ƙofar gida, sai in ji wani ƙarfin da ban taɓa jin irinsa ba. Wallahi dan bid'a ba ma ya zo da bid'a ba, in ya ga dama ma ya ɗauko magirbi ya zo gaba da gaba, 1 plus 7 die. Ku saurara ku ci. Akwai wani ciwo da yake kama zuciyar ɗan adam, shine ciwon son abubuwa na duniya, ƙyale-ƙyalen duniya. Kawai haka nan ka ji da kaga wani ya sa riga mai kyau, sai ka ji wani iri a jikinka. Mu dai duniyar na rakiya muka zo, yanzu dai gezuna nan tana na zo duniya ban taɓa ɗinka ta ba. Idan ka ga wani ya wuce da wata mota tana sheƙi, ka ci ziyara, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu da Allah kalli wannan motar, mu dai haka Allah ya yi mu, haka za mu kare. Allah ya saka kare haka. Idan ka ga wata yarinya kwas-kwas ta wuce zanka da zai ya san kowa kin wanda ya rasa, ka ci ziyara, ka ce yanzu fa wannan muna kallo sai dai mu haɗa yawo. Kawai ka ji kai duniya ta auri zuciyarka, baka tuna lahira. Duk hankalinka ya koma duniya, ji kake kai duniya nan kamar in baka same ta ba ma wata musiba ta ba da maka. Daga nan sai ta fara siffanta maka sha'awan saban Allah. Sai ka ji sha'awan kallon batsa ya fara zuwa maka, sha'awan kallon fina-finan zina ya fara shiga zuciyarka, kanka ankara zina karan kanta ta fara shigo maka cikin zuciya. Wannan wani ciwo ne na bala'i da yake kama ɗan adam. Idan wannan ciwon ya kama ka, to idan kana so ka warke, ba likitan da zai warkar da kai sai Qur'ani mai girma. Alqur'ani ya faɗi maganin da zaka sha ka warke daga wannan ciwon. Alarama, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Wallahi da wannan ciwon ya kama ka, ciwon wata ba'u shahawat, to abin da yake kawo shi shine aba'us sala. Ka tozarta sallah ne. In kana so ka warke, imanin ka ya dawo garau, dawo ka riƙe sallah. Yi ƙoƙari duk yadda za a yi sallar asuba ka tashi ka yi akan lokaci. Duk yadda za ka samu dama, yi ƙoƙari ka je kai a jami'i.
Ba kasuwa ko aikin gwamnati ba, duk abin da kake a duniya aka kira sallah azhar, dakatar da abin da kake yi, alwala, je ka ai sallah da kai. Duk abin da kake aka kira sallar la'asar, bar abin da kake yi, je ka ai sallah tare da kai. Duk abin da kake magariba, je ai sallah tare da kai. Isha, je ai sallah tare da kai. Idan ka riƙe sallah guda biyar baka wasa da ita, kana yin ta a jami'i, wallahi za ka sha mamaki. Allah zai cire wannan duniyar daga cikin zuciyarka. Allah ya kawo ƙaunarsa ya sa a zuciyarka, ya kawo ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin zuciyarka, ya kawo ƙaunar addinin musulunci ya sa a zuciyarka, ya haska maka zuciyarka, ƙanshin aljanna kake ji, aljanna kake fuskanta. Wannan duniyar daga ranar zaka tattala ta ka aje ta gefe, ba ita ce damuwarka ba. Damuwarka lahira, damuwarka aljanna, damuwarka ya za ka bi Allah. Sai ka ga ƙaunar ibada da ƙaunar Allah maɗaukin sarki sun shiga cikin zuciyarka, ka warke daga wancan ciwon da kake fama da shi. Amma daga sanda kana wasa da sallah, kana zaune ba a komi, ana kiran sallah, wai kai kana tari da abokananka har ai sallah masallaci a gama, a kira sallah, kina nan kina kallon Arewa 24, gidan Badamasi. Kwana 90 in so. A kira sallah har a gama. Wallahi ko Sunna TV kike kallo aka kira sallah, kashe Sunna TV je ki sallah. Ko Manara TV kike kallo, kashe je ki sallah. Balle kina kallon wani gidan Badamasi. Wata ma za ka yi mamaki, wai mai dama dama alarama ita ce wacce ana kallo an kira sallah to ba za ta shi ta je ta yi alwala ba, wai sai an tafi talla. Wai da an tafi talla sai ta tafi da gudu, ta ɗauko buta bicir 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 har ta yi alwala, ta dawo da gudu ta zauna tana haki, tana ba a dawo ba ka a ce ba a dawo ba, ta ce to alhamdulillah. Tun da daga nan kuma ba za ta tafi sallah ba sai ya sake tafiya talla ta gaba, sannan ta danna da gudu ta je ta harba sallah da gaggawa, sannan ta sake dawa ta ce ba a dai dawo ba, a ce ba a dawo ba, ta ce ai hankali na a tashi domin yadda aka ɗauko Karima, babu wata Karima, ki tsaya ki sallah akan lokaci. Kuma ki sallah cikin natsuwa. Yau 'ya'yanmu ga su nan, baki koya yaro Qur'ani ba, ba askar, ba komai, kin bashi kawai daga kallon cartoon sai tashoshin da ba za su amfani yaro a addini ba. Yaro bai iya addu'ar shiga ban ɗaki ba, bai iya addu'ar fitowa ba, bai iya addu'ar sa riga ba, babu abin da yaro ya sani, amma duk waƙoƙin wasan kwaikwayo yaro ya haddace. Ke ba ƙira'a, amma duk waƙoƙin wasan kwaikwayo ke haddace. Ko abin ba haushi ka samu mata aure ana zaune ana gyaɗa kai ana waƙa wasan kwaikwayo, ɗan wake a silba yaya zan ci shi, ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. To na ji kin nemo cokalin silba kin ci da ɗaiɗaya, to sai aka yi me aka karu da shi da Allah? Allah rama ta samo cokalin silba ta ci ɗan wake a silba da ɗaɗɗaya, to sai aka karu da me?
Ta ƙoshi kawai abin da ta samu.
Wata ban ana waƙa wasan kwaikwayo har kuka take yi. Wai a ce a wai Allah sarki, a lokacin da aka hana Ibrahim yarinyar da yake so, yarinyar da tana ƙaunar shi yana ƙaunarta, sai yayi wannan waƙar a cikin mafarki. Wai ka ji rashin hankali, wai wasan kwaikwayo ne, kuma wasan kwaikwayo ma wai a cikin mafarki, a wasan kwaikwayo ma wai amma waƙar ta ba ta tausayi tana kuka. Ya ku bayin Allah, ku kula da sallah. Abdullahi dan Mas'ud as-sahabiyul jalil ya ce man arada an yalqa Allah ta'ala gada musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna fa innahunna min sunan al-huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi baiti لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم ولقد رأيتنا Alaihi wasallam ma yatakallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Wa laqad ra'aytuna fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bir-rajuli yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqafa fi as-saf. Abdullahi dan Mas'ud, wannan magana da ya faɗa, sahabbai hankalinsu ya tashi, dan sun san masanin Qur'ani. Yace duk wanda yake so ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi, ba fa yana mumini ba, yana me? Kun ji abin da ya tada hankalin sahabbai. To ya kiyaye sallolin nan guda biyar inda aka kira su. A ina ake kiran sallah?
Masallaci.
To maza ka tafi masallaci kai sallah. Me yasa ya faɗi wannan? Wanda bai zuwa masallaci sallar jami'i a nan duniya yana cikin musulmai, sai an je lahira sai gaishe cikin kafirai ya rasa yadda aka yi. Shi da Qur'ani ya ba da labarin yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Khashi'atan absaruhum.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me ya jawo musu?
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
In kiyama ta tsaya mun tsayo gaban Allah, Allah zai ba da umarni ya ce duk ku faɗi kuma sujada. Mu'mine masu imani duk sai su faɗi su yi wa Allah sujada. Duk kafiri ba zai iya yi ba. To amma ga wasu su musulmai ne ba kafirai ba ne, amma sun kasa yin sujada. Bayan su ya sandare sai ka ce garu, bayan ya kage, sun yi su sujada sun gaza, sun gagara, kunkurun ya gagara sun kuyawa, wuyan ya gagara sun kuyawa, sai ka ce falwaya, ya tsaya ƙiƙam sai ka ce gunki, ya yi sujada, sujada ta gagara. Ga musulmai sun yi sujada, an bashi tsaye cikin kafirai. Allah ce in ka kalle su khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Kai da kaga fuskar su kasan cikin wulakanci suke, tozarci ya lulluɓe su. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me ya jawo musu suka kasa yin sujada suke tsaye cikin kafurai? Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi. A duniya suna jin ladan yana cewa hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala. Suna jin ladan yana kiran sallah, suna jin ladan yana ku taho zuwa ga sallah, suna jin ladan na cewa ku taho zuwa ga babban rabo. Wa hum salimuna, lafiya su kalau, amma suka ki su ansa kiran ladan su je masallaci. Shi yasa yau Allah ya sandarar da bawan nasu sujada ta sun bai son ta yau a filin alkiyama. Shi yasa dan Mas'ud ya ce man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna. Wallahi daga ƙarshen magana Abdullahi dan Mas'ud yake cewa zamanin manzon Allah in kaga mutum bai zo masallaci ba lahiyarsa kalau, kaka tambaya, ƙwallon kwandagegen munafiki ne, munafikin Allah ta'ala ne, munafiki ne kawai bai zuwa sallar jami'i. Ya ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga mutum bai da lafiya amma ya ce ba zai sallah a gida ba ko ba zai iya tafiya ba. Mutane guda biyu za su riƙe, ɗaya riƙe kafaɗarsa nan, ɗaya riƙe kafaɗarsa, ana tafiya da shi kafar sana jan ƙasa, da haka za a shiga da shi cikin masallaci a tsaye da shi cikin sahu, amma ba zai sallah a gida ba sai a masallaci. Amir ibn Abdullah bai da lafiya, rashin lafiya ya yi zafi, an kewaye shi, rashin lafiya ya ɗora jikinsa, amma me yake faruwa? Yana kuka. Aka ce ba irin ka yake kuka ba, wanda sai shekara guda yana azumi bai aji azumi ba sai ranakun da shari'a ta ce aji azumi. Bai taba kwana ya bacci da daddare har asuba ta bai tashi ya yi kiyamul dare ba, bai taba ba a rayuwar shi. A lokacin duniya ba a san matashi mai ibadarsa ba. Babansa shine Abdullahi ibn Zubair, jariri na farko da aka fara haifa bayan manzon Allah hijira daga Makka zuwa Madina. Shine babansa. Kun san me yake faruwa? Babansa yana cikin, kakansa shine Zubairu ibn Awwam, yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Amma kun san me yake faruwa? Amir ibn Abdullah ya ce wallahi la abki hazanan ala duniya wala jazan ala al-maut. Ba ina bakin ciki da zan bar duniya ne ko ina raki mutuwa, ba ta ma cikin ajandata. Aka ce me yasa kake kuka? Yace abki li qillati li duli safar wa qillati zat. Ina kuka ne ga doguwar tafiya zuwa lahira kuma guzurin da ne dan kaɗan ne. Wannan jawabi da ya saboda tsabar rashin lafiya sai da ya suma. Can ya farfado Yana farfadowa sai ji ladan yana hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala, ya ce hammiluni, hammiluni, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. Aka ce a ɗauke ka kai na, ya ce masallaci. A wannan halin da kake cike, ce wallahi kunne na yaji hayya ala sala, hayya ala fala, bazan mutu a nan ba, sai dai mutu a masallaci. Aka rasa yadda za a kai shi masallaci, makara aka samu aka kwantar da shi a ciki, aka kai shi masallaci. A tsaye da shi ba zai tsayu ba, a zaunar da shi ba zai zaunu ba, a jinginar ba zai jinginu ba, kwantar da shi aka yi. Sallar sai dai da nuni saboda rashin lafiya. Kun san me yake faruwa? An yi raka'a farko, ana sujada ta biyu, mala'ikan mutuwa ya zara ransa a cikin masallaci. Yanzu irin wannan matashi ne sai kiyama ta tsaya, ka ƙara rayuwa ka kallon bol da kalle kallon banza da wofi, baka san hanyar masallaci ba. Sai kiyama ta tsaya, an buɗe ƙofa aljanna, irin wannan matashin ya zo zai shiga, kai ma ba kunya ba tsoron Allah, ka taso dikir dikir ka ce ga ka. A ce kai ne ba, ka ce dan Asabe. Dan Asabe daga ina? Bohicon. Ba daga Bohicon ba, daga Kwatano.
Allah sa mu dace. Allah ya dace da mu.
Akwai ciwo na uku da yake damun mutane, wato ka rasa, kai dai ba kuɗi ka rasa ba, ba abinci ka rasa a gidanka ba, amma koyaushe ka ji ka cikin baƙin ciki da damuwa. Yana faruwa ko baya faruwa?
Sosai ma.
Yana faruwa. Koyaushe ka ji ka cikin baƙin ciki, ka ji ka a takure, ka ji ka cikin damuwa, ka rasa me yake maka daɗi, duniyar ma gaba ɗaya ta fita kanka, ka rasa ina za ka shiga, gidan mijin ki rasa yadda za ki zauna a ciki, damuwa da bala'i ya tasa ki gaba, ki rasa ina za ki shiga, ki ta ramewa, ki ta bushewa kamar ki ake yanka ana yin miya da ke. A tambaya me dalili a rasa, bai baki abinci da ta ce yana bata, to ya aka sai bushewa kike yi? To ni ma ban sani ba, ni dai ga ni nan na ma. Wallahi wannan ciwon duk duniya ba mai warkar da kai sai Qur'ani, ba mai warkar da ke sai Qur'ani.
Allahu akbar.
Qur'ani ya faɗa mana maganin wannan ciwon. Ka ji rayuwarka ta canja, ta sakata, ta wala. Muna tafsiri wani rubuta takarda ni da Allah raba, wai kukan malaman nan ba ku da matsala a duniya ne ko na ganku cikin fara'a da dariya?
Ƙwarai.
Na ji Allah rama ka ji wani babu da matsala ne? Sai na buɗe shi baya da hankali. Ka je ka cikin kwanciyar hankali da natsuwa da walwala, ba kuɗi ka fi mutane ba, amma ka fi su farin ciki da jin daɗi. Menene maganin wannan? Ana rama je ka suratu Daha, wa man a'rada an zikri fa inna lahu.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Daga lokacin da ka ji rayuwarka ta yi irin wannan takura, ka rasa inda za ta sa kanka, matsalarka shine baka karanta Qur'ani ne. Qur'ani ka bar shi a cikin cupboard, baka karantawa. Duk mutumin da ya lizimci karatun Alqur'ani mai girma, duk damuwar da ke damuwar shi a duniya sai Allah ya yi mashi. Sai ka ji ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kun san abin da fi bata ya fi ban haushi a larama? Sai ka samu mutum rabon shi da Qur'ani shi bai ma san ranar ba, amma fa shi ke zagin makarantar Qur'ani. Akwai wanda ya ce malaman Allah ma sun kare, nace saura jahilan Allah. Ya ce jahilan Allah kuma Allah bai da kowa ne? Nan zan dakata, bari in faɗa muku wata kisa gajera. Limami ne a masallaci, wani daga cikin mamunsa mai ƙoƙari kullum a sahun gaba, sai ya ce wa liman, da Allah liman, ina so ka zo ka yi mun sulhu da iyalina, mun samu matsala, abun ya faru. Liman ya ce to shikenan. Suka je har cikin ɗakin matar, aka kawo liman shayi, liman ya sha shayi, matar ta zo ya zauna da su, ya ja musu aya, ya musu nasiha, ya musu wa'azi. Bayan ya ga musu wa'azi, matar ta gode, ta dawo, aka mai da sulhu. Daga nan liman ya fita ya tafi.
Amma liman sai lura da wani abu, mutumin nan tun daga ranar bai ƙara ganin shi a masallaci a sahun gaba ba. Ya tambaya, mutumin baya gari ne? Aka ce yana gari. To lafiya ba na ganin shi a masallaci? Aka ce eh, to wani lokaci yakan zo ya sallah a waje. Ya ce da Allah in ya zo zai sallah a waje ku gaya mu. Ran aka ce liman, mutumin nan ya zo ya sallah a waje, shi ko dakatar da shi. Sai aka dakatar da shi. Ya ce kai aka yi bana ganin ka a masallaci? Ya ce to liman, ba ta gode ba, me zai kawo ni masallacinka? Ce ban gane me zai kawo ka masallaci ba. Ya ce to ai liman, a dai baka za cikin gashinta. Ya ce wani abu na maka? Ya ce a baka san ma abin da kai ba. Liman ya matsa masa lamba sai ya ji laifin mai. Sai ce a ran da ka shigo kai mana sulhu da matata, da za ka tafi mai kai? Liman ya ce wallahi ban san mene ba. Da ya matsa ya matsa ya matsa, ya ce haba liman, tun da dai mun dogara mun bar wa Allah, mun je can ai hisabi, to a bar magana haka ai hisabin alayar.
Tashin hankali.
Hankalin liman ya tashi. Da liman ya matsa ce to tun da ka matsa dai magana nan bari a yi ta. Ran da ka zo muka yi magana da kai, akwai kuɗi na da na aje. Ala gafarta malam, na yarda da kai har na baka ka shigo cikin ɗakin matata, da za ka yi gaba kuma sai ka gaba da su. Liman ya ce na tafi da kuɗin ka? Ya ce ƙwarai. Ya ce na tafi da kuɗin ka baka ce? Ya ce ƙwarai. Ba wanda ya shigo ɗakin sai kai, kuma da ka tafi muka nemi kuɗin muka rasa. Liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mu je gidan, na'ibi ku zo ku raka mu. Yanzu aka kama hanya sai ina? Sai gidan. Ya ce mu shiga cikin ɗakin. Ya ce ba a nan ɗakin bai ce. Ya ce kuɗin ga inda ka aje su nan. Ya ce ya ƙwarai nan na aje, ashe ma ka san abin da ya faru. Sai liman ya ce ka tuna a ranar an yi hadari, iska tana ɗago labule tana shigowa cikin ɗakin? Ya ce ya ƙwarai da gaske an yi haka. Ya ce to sai na ga iska tana ɗaga kuɗin, kar kuɗin ka su ɓata, sai na tattara su. Wancan ƙur'anin da ke kan kabur sai na buɗe ƙur'anin sai na saka maka a ciki. Ana faɗi haka mutumin sai ya zumbure ɗauko ƙur'ani, ana buɗewa sai ga kuɗi cikin ƙur'ani. Da aka wayo sai aka liman yana kuka, yana zubar da hawaye. Sai ce to liman ka dai haƙuri, in kai kuka ba za a yi mamaki ba, dan abin da mun tuhume ka da abin da ba laifinka ba. Ce ba shakka mun ci zarafinka, amma kai haƙuri, kuskuren fahimta ne. Liman ya ce saurara ka ci, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, ba sharar da kuka min na saci kuɗin ku ne yasa ni kuka ba. Shi yasa ka kuka ba, me yasa ka kuka? Yace daga sanda abin ya faru zuwa yau sama da wata 2 kuɗin suna cikin Qur'ani ba ku ga kuɗin ba. Wannan ya nuna yau wata 2 ba ku ɗauko Qur'ani kun karanta a cikin ɗakin nan.
Inna lillahi. Ƙwarai kuwa.
Yace in ga musulmi yau sama da wata 2 bai karanta Alƙur'ani mai girma ba, kuma musulmi, in gan shi da ido na, wannan bala'in shi yasa nake kuka, ba sharin da kuka yi min ba. Wannan ƙaramin matsala ce, masu da'awa mun saba da wannan. Amma ga musulmi sama da wata 2 bai buɗe Qur'ani ya karanta ba. Yanzu a taron mu nan akwai wanda ya yi shekara bai ɗauko Qur'ani ya buɗe ya karanta. Sai ya shiga bala'i komai ya cushe. Ya ce to Allah gafarta malam fa abin sai kun taya mu da addu'a. Duk inda na taba a kulle. Allah ya ta kulle ka sai ran da ka buɗe Qur'ani ka karanta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kun kusa ku ja mana abin nan.
Allahu Akbar. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan wa'azi na Sheikh Kabir Haruna Gombe. Allah ya saka mar da alkhairi. Allah gafarta wa iyayensa, Allah ya wa zuriya albarka, Allah ya taimake shi da taimakonsa, Allah ya ƙara ƙarfin basira da da'awa. Allah madaukakin sarki da ka haɗa mu a wajen nan tun daga jiya zuwa yau, Allah ka haɗa mu a aljanna madaukakiya. Allah wanda ya kawo mu wajen nan da fite Salihu, Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah duk abin da aka faɗa na lada da duk wanda ya je ya aiki da shi, Allah ka sanya yana daga cikin ladan. Allah ka kare shi, Allah ka albarkaci zuriyarsa, Allah ka bunƙasa arzikinsa.
Allah ka yawaita mana irinsu wajen taimakon addini. Malam Ahmad Suleiman, sai ka zo ka rufe mana da addu'a. Malam Ahmad. Na?
Insha Allah muna son mu isar da godiyarmu da baƙi da suka
To, za a isar da godiya, sannan Malam Ahmad sai ya rufe mana da addu'a. Akwai wanda ya yadda wayarsa da ATM da komai a ciki. Na haka da Allah wanda ya tsinta ya kawo, yanzu dai aka yi magana amana. Faddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. 'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin da ya nuna muna wato akhir wannan wato taro da muka yi a munasabar wato naɗa babban limaminmu jagora na musulunci a cikin wannan ƙasar tamu ta Benin. Wato godiyanmu, bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, za mu miƙa saƙon godiyanmu da manya-manyan baƙinmu da suka fito ƙasashe daban-daban, suka zo suka taya mu murna, kuma suka ba mu fa'ida, kuma suka karantar da mu, suka nuna muna abubuwan da ya kamata mu riƙe na addini, na ɓangaren aƙida, na ɓangaren halayya, da kuma duk abun da zai sa a ci gaba a zauna lafiya a cikin wannan ƙasar tamu. Ta yasa wato mun gode musu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, wa khasatan babban malaminmu Sheikh wato Kabir Gombe da Sheikh Aminu Daurawa da Sheikh Dr. Abdallah, wato waɗanda suka zo muna daga Najeriya, da sauran tawagarsu da suka taso suka zo, da Sheikh Dr. Abdulmuttalib, kamar yadda muke mun san su da karatuttukansu a cikin gidajenmu, walillahi alhamdu wal minna. Kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna su ido da ido. Babu abun da za mu yi sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan baiwan da ya muna. Haka ne kuma muna musu roƙo Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sa yadda suka zo lafiya, Allah Ubangiji ya sa su koma gida lafiya, su tar da iyalansu lafiya lau. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa wannan shine ƙarshen ganinmu a cikin wannan ƙasar tamu. Insha Allah muna roƙon Allah ta'ala ya nuna muna wataran da za su zo, insha Allah, su fa'idantar da mu akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Jazahumullahu khairal jaza wa barakallahu fihim, wa nas'alullah al-maula azza wa jalla an yurajji'ahum ila buyutihim salimina ghanimina. Hadha wa billahi tawfiq. A madadin ɗaliban liman da musulmai na ƙasan Benin, au khasatan da mutanenmu na Zongo, shine wannan godiyar da muka yi. Jazakumullahu khairan wa jazakumullahu anna wa anil islami khairal jaza. Insha Allah za a kawo malamin da zai rufe muna da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
يا الله.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
يا الله.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
يا الله.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
يا الله.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
جل جلاله.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
آمين.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
آمين.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما.
آمين.
واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.